Duka waɗannan DPOs da OC anti-kidnapping da ɓangaren wajen Nasiru Lambu, wanda yake su dama musamman aka kafa su domin yaƙi da ƙauraye, an ba su umarni, abin da ake kira marching order, da cewa lallai su shiga lungunan nan, su bi yaran nan har gidajen iyayensu, har ƙarƙashin gado. Idan yaro suka bi shi ya ruga ya shiga gida, an ba su umarni su bi shi gidan. In ya shiga ƙarƙashin gadon uwarsa, su ma su shiga su kamo shi. Ya kamata su san doka, ya kamata kowa ya sani cewa an ba wa jami'anmu dama cewa duk inda wani yaro ya ɗauko makami ya kan wani da shi domin ya masa ta'addanci, an ba su dama su yi harbi. Saboda haka a shirye 'yan sandanmu suke su buɗe wuta a kan dukkan wani ayari na 'yan fashi da makami waɗanda yake suna yi wa al'umma ta'addanci, ba sa son zaman lafiya a cikin wannan jiha ta Katsina. Yau ɗin nan muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda wanda yake riƙe da rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, DCP Shatima Muhammad Durtu, ya ba da wata doka ga area commanders guda biyar da muke da su a cikin Katsina da kuma DPOs, na cewa lallai ba ji ba gani ba sani ba sabo da a fita duk inda aka san cewa a ɓata gari suna laɓewa suna aikata masha'a, da a tabbatar da cewa an kai musu hare-hare, an daƙile dukkan wani yunƙuri wanda yake na maganar satar waya. Kuma jan hankalin da zan yi ga mutanen gari, kamar yadda na faɗa tun da farko, tun da an ji labarin cewa ga matsalar da ta kunno ta satar waya, mutane su kiyaye shiga lungunan da suka san cewa in sun shiga da wayarsu za a yi musu ƙwacenta. Musamman mata da suke hawa keke napep, ya kamata su kula da irin keke napep da za su hau, musamman idan suka ga mutanen da suke ganin cewa ba su yarda da su ba. Musamman a ce ka ga keke napep, maimakon a ce mutum ɗaya ne yake ja, sai ka ga wani ɗan zaman banza a gefe. Da yawa aikin da suke yi shine irin wannan fashin waya. Sannan su maza, abin da zan ba su shawara shine, duk lokacin da kake ganin cewa za ka shiga ta wata unguwa da kake ganin cewa irin waɗannan ɓata garin akwai su, to ka shiga da shiri. Bayan da za a ce yaro ɗan shekara 15, 16, saboda yana taƙama, yana shaye-shaye, yana shan sholisho da ƙwaya ko madarar sukudaye ko taba wiwi, ya zare maka wuƙa ka ruga da gudu, ko kuma ka sa ihu ka ɗauki wayarka ka bashi. Lallai ina kira ga a jajirce akan wannan al'amari. Idan suka tabbatar da cewa sun tunkari mutum, ka ɗaga yaro ka buga da ƙasa, ka ɗaɗɗaure shi, ka kirawo jami'an tsaro, duk inda aka yi irin waɗannan guda biyu uku, waɗannan yaran za su san cewa kowa ma da gaske yake. Aikin ba na 'yan sanda ba ne mu kaɗai, aiki ne wanda yake namu. Yaran nan a unguwannin nan an san su da iyayensu, bai kamata a ƙyale su ba. Mutane su haɗa kai, musamman ƙungiyoyin da ake kafawa na 'yan sintiri na samarin unguwa waɗanda suke kula da tsaro, lallai su taimaka wa jami'an tsaro akan wannan al'amari. Iyaye su ja wa 'ya'yansu kunne. Duk uwa ta gari, duk uba na gari, idan ɗanka ya shigo da wani abu wanda yake ba nashi ba, ka sani, ya kamata ka tuhume shi, ka ji a ina ya samo. Idan ya gagare ka, in dai da gaske ne ya gagare ka, to ya kamata a ce ya bar gidanka kuma ka sada shi da hukuma. Babu abin da zai sa ka zauna da ɗa wanda ka san cewa ya fi ƙarfinka zai jawo maka magana. Wannan shine kiran da zan yi. Amma magana a nan shine duka waɗannan DPOs da OC anti-kidnapping da ɓangaren wajen Nasiru Lambu, wanda yake su dama musamman aka kafa su domin yaƙi da ƙauraye, an ba su umarni, abin da ake kira marching order, da cewa lallai su shiga lungunan nan, su bi yaran nan har gidajen iyayensu, har ƙarƙashin gado. Idan yaro suka bi shi ya ruga ya shiga gida, an ba su umarni su bi shi gidan. In ya shiga ƙarƙashin gadon uwarsa, su ma su shiga su kamo shi, domin a tsaftace jihar Katsina daga wannan barazana ta ƙauraye da satar waya. Kuma abin da nake so in ƙara a kai shine lallai Su waɗanda suke aikata laifin nan su sani cewa satar waya ba fa ƙaramin laifi ba ne. Duk lokacin da ka cire wuƙa ka yi wa wani barazana, ko da wuƙan nan ta itacen kara ce ko ta sassaƙa wacce aka sassaƙa ce da itace, har ya ji tsoro cewa idan ka yi amfani da wannan makamin za ka iya yi masa rauni ko ka kashe shi, to a dokar ƙasa abin da ake nufi ka aikata fashi da makami. Laifin fashi da makami ɗaurin rai da rai ne ko kuma a je a bindige mutum ko a rataye shi. Daidai kake da ɗan ta'adda wanda ya fito da AK-47 ya tare hanya, ya tare motoci, yana fashi da makami. Ya kamata su san doka, ya kamata kowa ya sani cewa an ba wa jami'anmu dama cewa duk inda wani yaro ya ɗauko makami ya kan wani da shi domin ya masa ta'addanci, an ba su dama su yi harbi. Saboda haka a shirye 'yan sandanmu suke su buɗe wuta a kan dukkan wani ayari na 'yan fashi da makami waɗanda yake suna yi wa al'umma ta'addanci, ba sa son zaman lafiya a cikin wannan jiha ta Katsina.